Babiyana ta tona asiri, G-Fresh ya lakaɗa wa Maryam Yola duka. An yi tone-tone tsakanin Indara da Abdul Turaki. To a halin yanzu labari da ɗumi-ɗumi ana ta cece kuce bayan da Babiyana ta tona asiri kan cewa G-Fresh Kano State Material ya ɗan lakaɗa wa Maryam Yola duka. Shi dai wannan abun da ya faru sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda 'yan TikTok suka maida aure wasa, sannan kuma suka maida komai comedy da content. Lalle irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa, ganin yadda wasu abun za su zo, wasu abun kuma za su tafi. To bayan ɓullar bidiyon kuma sai aka ga G-Fresh ya fito inda ya wanke kansa, ya ce ƙarya take yi kan cewa shi bai dake ta ba, sannan kuma duk wani munafurci zai ƙare a kansu, wanda hakan ne fa ya sa mutane suka shiga zulumi. To za mu kawo muku faifan bidiyon G-Fresh ɗin da kuma Babiyana inda suke ta hayaniya. Daga nan kuma za mu kawo muku bidiyon tone-tone da aka yi tsakanin King Indara da kuma Abdul Turaki kan waiwa ya fi wani capacity. A halin yanzu dai abubuwa social media rikici kawai ake ta yi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idonku.
Tun da aka buɗe duwawu na, duwawun kowa i buɗe a TikTok ɗin nan. Kwararo kwararo zan riƙa bi ina nemo labaru. No peace for the wicked, dan babban bura uban kwa ɗan comment ba zan ba.
No peace for the wicked. No peace for the wicked.
Ina gaya maka me ya faru. Yana komawa, in gaya maka, da yake ya ci gato, ka san yadda yake, kare ne. In gaya maka, ya je ya haukace, ya rinka hauka, ya samu ƴan mutane i gabza. I mata ɗan banzan duka cikin dare, i haɗa mata kayanta, ya ce ta ban mai gida. In gaya maka, cikin daren nan bai yi tunanin ina za ta je ba, ya kore ta. Da i kore ta, in gaya maka, ya hana ta ɗiban labule, ke tura barin ɗauko ki, ya hana ta ɗiban labule, ya hana ta ɗiban kayayyaki, kayan kicin gana mago biyu, niki niki ta aika mai. In gaya maka, barin ɗauko ke tura kafin labarin nan.
Ga gajiya kwana biyu. Sannan.
Ya rasu, ya salam. Amma ai da ke magana da yake ina babban yaya cewa yake shi ya daina aure, ta koro shi, ana ta rigima da shi.
Wannan da ba da arziki bane.
Kana ji na da Lola? In gaya maka, da ya kore ta, yawa Anti Sadiya ta da dole ɗauko. Ya haɗa mata da ya kore ta, ya anshe mata 1,100,900.
Long time, Aunty Sadiya.
Da ya anshe mata 1,100,900, ga labule 400,000, ga kayan kicin kusan dubu ɗari nawa, sannan ga kuɗin aika 38,000.
Ka ji ɓarawo?
A yanzu ya kore ta, yanzu haka tana garin Kano, ya kore
Ina ga da safe da yini ya ci a ban zancen da yi. Da yini ya hawo da safe ya ci a ban zancen da yi.
Ai mu zance ba za mu bar shi ba. Yawwa, kai ma ka sani.
Ba ya ce ba sirri ba. Ba
Tunda ya ce ba sirri, mu ma ba sirri. Matsiyaci ne, ya hana ta ɗiban labule da komai, ya ance mata. Ita ta bada kuɗi fa suka haɗa kuɗi fa suka haɗa haya.
Ya ce asiri, yanzu kuma me aka
Hayan gidan miliyan 2, ta bada miliyan 1, bada miliyan 1. Ka cuci yarinya. G Fresh, you must bring out justice for labule. Ina so a comment section in ga justice for labule, justice for kayan kitchen, justice for 1.3 million dan babban bura ubanka G Fresh, wanda ya raga mun gutsun uwarsa.
No peace for the wicked. Crush your enemy totally.
Yawwa.
Yanzu auren nan ya mutu gaba ki.
Allah na tuba, an ba ma bala'i ba, mai wani magana labule labule dan banza saboda masifa.
Matsiyaci ne fa. Allah
Eh, Sunshine.
To masifa ne mana Daddy Lola, Allah na tuba, mai wani labule me labule
Yanzu duka uku aka yi, yanzu saki uku gaba ki ɗaya.
Dama saki uku aka yi, yanzu an yi na huɗu. Dama wancan karan dan taure aka yanka. Dan taure aka yanka.
A a
Wai wa ya bada hadisi?
Kace dama ba aure wancan karan ashe.
Anti Sadiya, ke nake nema.
Eh, God abeg.
Wa ya bada hadisin yanka tauran nan a kuma aure?
To wai ba da
Ba aure, ai ya jima da yin wannan saki ukun.
Uban fari ga ji hauka dan Allah na.
Ya
Dan banzan duka cikin dare ya haɗa mata kayanta, ya ce gaban mai gida. In gaya maka, cikin daren nan bai yi tunanin ina za ta je ba, ya kore ta. Da i kore ta, in gaya maka, ya hana ta ɗiban labule, ke tura barin ɗauko ki, ya hana ta ɗiban labule, ya hana ta ɗiban kayayyaki, kayan kicin gana ma.
Dujakar da ta mini bidiyo ɗaya sai na mata bidiyo 21 don umarin uwarta. Kuna ji na ba? Ju wannan, ju wani sharri da take. Aminu J Town ne mini sharing bidiyon nan saboda jiya da na ga abin yana nema ya zama wani iri, na ce Aminu J Town ka zo gidan nan, ka zo kai da ma wani, saboda ba na son sharri na mata, saboda ina tsoron sharri na mace. Aminu J Town kansa dariya yake yi. Ji wannan katuwar jakar, wai abin da take faɗa, wai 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 aike tun da ke ga na shirya da tsohuwar zuma ta, shikenan kika tashi hankalinki. Ni da ke muna soyayya ne? Me ya faru? Kin ce wai labule, wai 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 ta zo ta ɗau labulen mana, tunda ku ne hukuma ko? Ta zo ta ɗau labulen inda idan da kuɗin ta ta siya. Ta ce muku kuma wai na kore ta, ta kwana a waje, bacci ta a nan har da mun shari a cikin gidan nan. Kai, jiya har abinci na bawa matata a baki, abinci a baki, amma tunda ita ta gaya miki ban ga laifinki ba ko me kika faɗa. Kuma ku tunda ku kuke ɗora ta, ba matsala, auren nata zai mutu, sai ku je ku ɗora. Kun gane daga inda kuka tsaya. Dama ni ba ta ƙara dawo min gida ba, dama ba za ta ƙara dawo min gida ba, shine magana. Kuma Sadiya Haruna uwar gidana ce.
Sadiya Haruna masoyiya ta ce, bari in gaya muku, ba a ma taɓa wacce take so na ma irin Sadiyar ba. Sadiya can go mad, go crazy sometimes saboda soyayya. Bari in gaya muku, Sadiya na mutuwan sona. Ku waye kuke kuna ganin wai ai ba so na take ba, ba so na take ba, so take ta cutar da ni. Ƙarya kuke yi. Ta cutar da ni din mana. Ni yaro ne ko ita yarinya ce? Ni bari in gaya miki Babiyana, tunda na ga umarinki ya fito kina haska cikin umarinki da torchlight. Na ce kutuma durin wa, wai wannan ai ba zan ma iya abokantaka da ke ba. Kin san lokacin da umarin naki ya fito, wannan bakin umar, la ilaha illallah. Ai ni tun da aka tura mini bidiyon nan na kalla, na ce wannan ba zan iya zama abokantaka, ba zan iya abokantaka da ita ba. To kina neman hanyar da zaki zage ni, kina ganin yanzu gashi nan ita matan tawa, ta je ta baki, ta dora ki a bayani, an ji an rabu da ita din. Ki je ki ɗauke ta ki ba abin da zaki da ita. Ni kuma duk wanda yake ji shi shege ne don umarin uwarku gaba ɗayan ku. Mutum ya zo ya ɗauko hukuma ya ce zai arresting ɗina. Kun gane? Ba ta ce labulanta ba ne, ta zo ta cire. Wannan labulan da kuɗi na na siya. Kwanukan da ta kwashe mana a nan gurin, ta kwashe mana kwanuka, ba ta zo min da ko cokali gidan nan ba. Cokalin da na siya da kuɗi na da shi nake amfani. Ko plate ɗin da na siya da kuɗi na da shi nake amfani. Gas ɗin da na siya da kuɗi na da shi nake amfani. Yanzu ni da ita ma waye cuce ni? Ni ita ta cuce ni. Amma kuma ta jiya a gaban Aminu J Town zagi. Aminu, duk wanda yake tsakani da Allah, ka je ka tambayi Aminu J Town. In dai kuna magana da Aminu J Town, ka ce Aminu J Town ga ya min tsakaninka da Allah, dan Allah ta mai zagin cin mutunci jiya. Na kira Aminu J Town, abin da za na kira Aminu J Town saboda gudun sharrin ku mata. Ji wani sharri, matar da ta yi bacci har da munshari. Wai ya kore ta cikin dare da wasu tsofaffin tukwane dai, amma ta kwashi kayanta. Kuma daga wannan bidiyon ba zan ƙara bidiyo in yi magana akan ta ba, ta je kawai. Ya isa haka, ya isa haka, a zauna lafiya da Allah. Kowa ya je ya harkar shi, kowa ya je ya harkar shi. Yawwa, amma duk wani kuma wanda zai zo ya bidiyo ya ce zai min mutunci, min mutunci, wallahi na mai bidiyo 21. Wallahi ke ma mai roki kama kanki. Kin ga ke ina kallon ki kamar wata yar ciki na ce, amma kar ki ƙara bidiyo ki wani magana a kaina, babu ruwanki. In kunne ya ji jiki ya tsira, in mu baki ji ba ke ma zan miki bidiyo a
Bane ba. Ba rashin kuɗi ba ne ba, ba rashin kuɗi ba ne yana zuwa umara, kiran Allah ne.
Lokacin da dai tashi gidanku ba mai iPhone.
Ko da kuɗin ka sai da rabon ka, mun yadda da wannan.
Ƙarya kake yi, yanzu ka sa kuɗin in baka je ba za ka yi min ƙarya.
Allah zai kira mu.
Okay, to naji, me yasa baka taɓa zuwa wata ƙasar ba?
Na yawwa Indara, dan Allah ga wani abu.
Lokacin da dai tashi kaf gidanku ba mai iPhone.
Yanzu dan Allah kai mana Kana ji? In dai Kamar shiyar din account ɗinka na banki yanzu ka nuna mun in dai kana da miliyan 20 a account ɗinka, sai na tura maka naira miliyan 40 yanzu.
Ko akwai? Isa? Kai Wannan shi ai kira da Allah ɗaya.
Account ɗinka yanzu in dai kana da perfect alal ne ka haɗa.
Wannan ka fara Ka fara ni abin da nake so.
Ka haɗa.
Ka kamace a nuna account.
Ka nuna mun account balance ɗinka, in dai kana da miliyan 20 zan tura maka naira miliyan 20 a kai.
Ka ji mana. Kar ka ce ka ji baka da ita ai.
Ka ƙara.
Kar ka ce haka.
Na yadda ban da ita, amma ka nuna mun.
Ni abin da ma nake so ka yi.
In dai kana da miliyan 20 a account ɗinka, ka nuna mun.
Ka ji mana. Ka ji me nake so ka yi. Abin da nake so ma kai cikin sauƙi shine.
Ba alfahari nake ba, ina da kuɗi ba.
Ɗaya ka ji baka da su, baka da ita.
Ba zan yadda a taka ni bane ba, kun gane?
Abin da nake so ma ni kai ƙarya kake yi.
Ka gane?
Abin da ma nake so ka yi yanzu ƙwaya.
Da Allah ji wani gilas da ya saka sai ka ce kwaskon suya a wara, wai shi wai sarkin matasa. An gaya maka, an gaya maka, an gaya maka ka zo ka bi shugabancin ƙungiyar kare mutunci ya fi maka alkhairi. Ƙungiyar kare mutunci za ta taimake ka, za ta taimaki rayuwarka, za ta baka kuɗi, za ta baka jari, za ta kare maka mutunci. Duk wanda ka ga ya ƙi baya ga ƙungiyar kare mutunci to bai da mutunci ne. Amma in dai kana goyon bayan ƙungiyar kare mutunci shine asalin mutuncin ka ya cika. Lokaci ne Allah ya kawo mu na shugabanci na Abdul Turaki. Idan har ka ce ba za ka bi shugabanci ba, to bai zama lallai ka kyakkyawan ƙarshe a social media ba. Ka gane wannan. Ka zo ka bi shugabanci, mu taimake ka, mu taimaki rayuwarka, mu taimaki dukkanin magoya bayanka. Saboda kalaman da kake na
Da mamanka da mamana ya da kanwa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. In su mutane ina zuwa, idan su mutane ba su sani ba, kana so kai ƙarya da haka. Yau na gaya musu Abdul Turaki ƙanina ne, da mamansa da mamana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda haka Abdul idan na zo gidansu, na rantse da girman Allah, saboda murna baya iya sa idan sanawa. Zai fita waje ne ya gaya wa 'yan unguwa. Lokacin yana yaro ba, yana yaro ba shi da waya. Lokacin yana wata makaranta Fahad a nan bakin layin su, ko fita baya yi. Yaro ne ƙarami, ba wai shekaru da shi ba, bai fi shekara 25 ko da shida ba.
Saboda haka zai je ya gaya unguwarsa yana cewa kai
Dan Allah kai a ina shekara 26, a cire shekarun ka, dan Allah shekarun ka nawa?
Shekara 30
Tun daga nan fa an san kawai ka ajiye mana kana shiga mana da soki burutsu ta bakin G Fresh ɗin.
34, ban isa in baka wannan shekarun ba. Ta ina? Ba shekarun Kuma har yanzu
Shi kake yi. Jiya nake ka sauke tukun. Sauke, so nake ka sauke magana kan zo in yi tawa tukun.
Sannan har yanzu Abdul, baka update, baka da update.
Sauke magana taka.
Ka san me yasa?
Ishiru.
Saboda inda kake, environment ɗin da kuke, ba ku samun update yanda ya kamata.
Yawwa.
Ya za ka kalle ni ina Goron Dutse, kana Bacirawa, ina baro ina baro Goron Dutse, ina zuwa Bacirawa, ina ɗauko lokaci.
Ishiru ka ji. Bara ka ji. Bara dan Allah, dan Allah, silent, silent, dan Allah, ishiru. Ka bar shi haka saboda yanayi na mutane ba za su
Ta ina zai yiwu? Ta ina zai yiwu?
Ka tsaya mana a baka amsa.
Mun fi ku masu kuɗi fa. Muna da Buwa, muna da Isiyaka Rabiu, muna da Mahan Nasidi, muna da Nasidi Mai Gwanjo, muna da su da su and Brothers, muna da masu kuɗi ko muna da su Audu Ladiyo, muna da kowa.
Kai shiru mana. Haji kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiru ka ji. Silent, silent. Shiru ka ji.
Ka ce zan bar unguwar mu in tafi Bacirawa location?
Bara ka ji, don Allah in shiru ka ji. Na yadda. Duk ka gama. Kai shiru don Allah.
Ni tsaya, wait, wait, wait. A Kano ma ya taso?
Kai shiru, kawai kai shiru ka ji.
Ai ni ban taso a Kano ba.